Man kana yuridu al-ajilata, duk wanda ya kasance yana son mai gaggawa, mai gaggawa anan ita ce duniya. Yadda take da gaggawar zuwa haka take da gaggawar tafiya. Shine wani ke cewa ita haka take, ba ta auren mutum ɗaya, kamar atin baghi, inji Ibn al-Qayyim. Tamfar yadda ka san kilaki ce, karuwa ce, ba ta tsayawa da namiji ɗaya. Yau tana tare da wannan, gobe tana tare da wancan. Jiya wancan ne chairman na local government, yau kuma wani ne sabo. Jiya wancan ne administrator, yau wani ne sabo, kuma gobe wani za a yi sabo. Haka duniya take, ba ta auren mutum ɗaya ta jira har ya mutu ta yi masa takaba, ba za ta yi wannan ba. Kamra'atin baghi, tamfar mace ce wadda take kilaki. Yace halafat lana alla takuna uhudana wa ka'annaha halafat lana alla tafi. Ta rantse mana ba za ta saba alkawalin mu ba, kai ka ce rantsuwa ta yi dama sai ta saba din. Al'ajila kenan, ta zo da gaggawa kuma ta tafi da gaggawa. Duk wanda yake son al'ajila duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha, to za mu gaggauta masa fiha a cikin duniya din ma nasha, irin abin da muka so, ba shi abin da ya so ba. Liman nuridu, kuma za mu gaggauta samuwar hakan ga wanda muka so, ba kowa da kowa ba. Thumma ja'alna lahu jahannam, sannan kuma sai mu sanya wutar jahannama ta zanto yaslaha, ita ce zai shige ta, mazmuman, yana abin zargi, madhuran, kuma wanda yake halakakke. Allah tsare mu. Ma'ana dukkan wanda ya fifita duniya kenan. An gane ku? Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Shine yaslaha mazmuman madhura. Wa man arada al-akhirata, amma wanda yake son gidan ƙarshe ita ce lahira. An ce al-akhirata ranar ƙarshe, saboda daga ita babu wata ranar. Maganan kuma lissafin dare da rana ya wuce. La yarawna fiha shamsan wala zamharira ne kuma in suna cikin aljanna. In suna cikin can gurin kuma yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalid, a'adana Allahu wa ajarana. Wanda yake son gidan ƙarshe ita ce lahira. Wa ta'alaha sa'ayaha, yayi aiki laha domin tabbatuwarta ita lahira din, sa'ayaha irin aikin da yake samar da ita din. Wa huwa mu'minun, alhali yana mummuni, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To irin waɗannan lalle aikin su ya kasance mashkuran, abun godewa, abun godewa ta fuskar Ubangiji, abun godewa kuma ta fuskar mala'iku. An gane ko? Dan ya ce kana Allahu shakiran alima, inna Allaha shakirun alim. Ubangiji na godiya ga ayyukan bawa, shine kuma ya ba su lada subhanahu wata'ala. An gane ko? To kaga anan gurin wajen buƙatar lahira ana buƙatar sharuɗa nawa? Farko a sami irada, wa man arada al-akhirata. Wannan irada shine nufi na zuci, a zuciyarka kana son dacewa da gidan aljanna, kana guratar samun aljanna. To wannan kadai baya sa ka samu aljanna, kuma sai kayi aiki. Wa ta'alaha, sai mutum yayi aiki. Kaga as-sa'yu aiki ne wanda a cikin sa kuma akwai zabura da gaggawa, ba sakaci kenan wajen biyar Allah. Sannan kuma aikin da za ka yi din sai ya dace irin na lahirar. Dai idan ka je kai aikin da ba shi ake so ba kuma ba za a baka sakamako ba. Da haka da yace wa ta'alaha, sai kuma yace sa'ayaha. Sharuɗan dukkan waɗannan ababen guda uku kuma kai mai aikin ka zama mummuni, sai ce wa huwa mu'minun. Dukkan wanda ya cika wannan fa ulaika kana sa'ihum mashkura. Wanda kuma bai cika wannan sharuɗan ba to kuma ba zai shiga cikin wannan ba. Domin wannan fa ulaika kana sa'ihum mashkura jawab ne na sharti ko jaza'i sharti. Can gurin kuma man arada al-akhirata wannan sharti ne, fi'ilin sharti ne. Can ga sharti, nan ga aljaza ko ga aljawab. Da dole a samu tarabuti baina sharti wa jazaihi ko baina sharti wa jawabihi. A taƙaice dai lahira tana bukatan banda gurin zuci sai mutum yayi aiki, kuma aikin yayi aikin irin na neman lahira din, irin wanda annabi ya shirya, kada ka kirkiri bid'a. An gane ko? Sannan mutum yayi kuma yana mai imani da Allah. Sai yace kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kullan numiddu, kowannen su, da shi na farko man kana yuridu al-ajila, da na biyu man arada al-akhirah, shine ma'anar kullan, kowanne ɗaya daga cikin su numiddu, za mu bashi abin da zai rayu a duniya, za mu tabbatar masa da rayuwa ta gidan duniya. Ha'ula'i wa ha'ula'i, su waɗannan ɗin da waɗannan, kowanne rayuwar duniya za su yi tarayya cikin ta. Min.